Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Sunana Fuadu Umar. Wato za mu have another wato interesting presentation. Wani presentation ne da yake zai relate to sha'anin aljannu, miyagun aljannu da kuma iskoki. Suna on the move domin ga Ramadan, azumi ya kai. Wanga very critical wato halittu suna da abin da yake suna yawan shiga cikin sha'anin mutane. Ga shi kuma azumi ya kai, wasu mutanen wato suna da wannan jarabta. Sa'annan kuma akwai questions da daman da yake muna da wannan questions nan da za mu mika zuwa ga bawan Allah da ke tare da mu, koko zai kasance tare da mu wannan lokacin ga mai sunan Malam Ibrahim Kano. Yana nan tare da mu Kibla FM a wannan lokacin ga yana join mu kuma live from his base daga Kano State, Nigeria. Muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Ibrahim Kano.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Malam Ibrahim, muna fata da kai da family kuna lafiya.
Na muna nan lafiya, muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa kuna nan lafiya.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim, kafin mu ci gaba kuma website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Duk wanda yake ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan website, za ku same su kala-kala ya su ku re-listen. Akwai kuma nambobi mu kan wannan satin da ake ɗauka a kiran mu. Ta bayan Malam Ibrahim Kano kuma muna ji wani ƙara, wani noise, a yi haƙuri a magance wannan noises nan ya su mu ci gaba da wannan tattaunawan ga insha Allah. Mutan duniya suna nan tare da mu kai saye. Muna so duk abin da za a faɗi ya zamana yana shiga kunnuwansu, su ji kuma su yi amfani da shi. Shi yasa insha Allah waɗanda suke background ne za su ba Sheikh wannan excuse nan ya so mu ci gaba. Da yake Malam Ibrahim Kano yana gida tare da iyalin shi, shi yasa kun ji wasu noises here and there, amma muna ƙoƙari a magance shi. Har wa yau muna jin su, shi yasa ba mu soma magana da shi ba. Da mun samu an magance issue nan za mu soma magana insha Allah. Kuma Malam Ibrahim Kano, field ɗin shi sha'anin aljannu da iskokin nan, wato Allah ya ba shi fahimta, yana magance sha'anin nan kuma yake su at the same time. Miyagun aljannu da iskoki suna disturb rayuwar mutane, suna fitinan wato rayuwar mutane, suna wato infiltrate cikin zamantakewar mutane na aure da komai. Kai, akwai attama a gaban namiji da sauransu duka, iskokin nan da wanga a duka ana ya penetrating su, a shige da su, a kace gaban, a kuma destroy aure. Malam Ibrahim Kano, muna murna da ka kasance tare da mu wannan lokacin ga. Na farko, Malam Ibrahim Kano, ga azumi ya kusa, muna fata Allah sa a yi da mu, a kare da mu, kuma ya ba mu kuma sa'a mu shi shekaru da yawa. Aljannu, wannan aljannu kamar da ka muna bayani wani lokaci, ka ce akwai musulmai, akwai yan Christians, akwai yan Yahudawa, akwai wato kafurai kuma da yake su kuma ba su wani addini, ka ce suna nan bangarori daban-daban. Ina son kai muna bayani lokacin azumi, menene rayuwar aljannu musulmai, ya suke zaman su, ya suna ibada kamar da muke yin lokacin azumin nan, ya suke zaman su? Ina so ka muna wannan guntun bayani, sannan in biyo maka da wani tambaya kuma a baya. Bismillah, Sheikh Ibrahim Kano on Kibla FM.
Bismillah rahman rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Kamar yadda ɗan uwa yi tambaya akan cewa iska ko aljanu waɗanda sukan fitini mutum lokacin wata mai alfarma kamar watan azumi, shin su ma suna ibada ko ba sa yi? Ba shakka, kamar yadda muka kasance mu mutane, Allah maɗaukin sarki ya turo mana annabi, to haka ya turo shi zuwa ga dukkanin halitta ta aljani da mutane. Allah ya tura saƙon annabi zuwa gare su, haka Allah ya turo shi. Shi yasa aka samu wakilai daga cikin aljanu Suka saurari wa'azin da annabi yake, kuma suka juya suka kira yan uwansu, inda cewa isarafna ilayka nafran min aljinni yastami'una alqur'ana. Idan muka duba ayan nan zuwa ƙarshen ta, ta yi bayani akan yadda aljanu suka zo suka ji annabi yana karatun Qur'ani, suka ce mu yi shiru mu saurare shi. Bayan sun gama ji, suka koma suna kiran yan uwansu zuwa ga addinin musulunci, suka zama kamar su ne wakilan annabi zuwa ga yan uwansu aljanu waɗanda za su kira su zuwa ga musulunci. Kamar yadda Malam Fuad kake sallah, kake azumi, kake zakka, to su ma haka waɗannan aljanin suke tasu ibadar. Yadda annabi koyar da kai, haka su ma suke yi. Shi yasa ai can yake cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafran min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi. Yayin da Allah yake ba mu labarin cewa ka ce an yi wahayi zuwa gare ni yayin da wasu jama'a ko tawaga daga cikin aljanu suka ji alkur'ani, sai suke ta mun ji wani alkur'ani mai ban mamaki. To kaga kenan wannan ya nuna ma a gurare daban-daban cewa a wannan addinin da kake shi su ma aljanin suke yi. Don haka kawai Allah ya fifita ɗan adam ne akan aljanu da wata baiwa. To saboda haka, kafin mu kai ga haka, a da can shi aljani ai tsoron mutum yake, amma me isa aljani ya daina jin tsoron ɗan adam? Abu ɗaya ne: lokacin da ɗan adam ya koma neman tsari da neman taimako a gun aljanu, to shi ne su ma girman kai ya same su, suka daina jin tsoron ɗan adam har suke iya cutar da shi. Wannan kenan. To amma kamar yadda kake ganin cewa idan azumi ne, ta yaya za a yi su har su iya zuwa su cutar da kai lokacin azumi? Ai Malam Fuad, za ka iya gani a yanzu cewa idan ni ina musulmi, kai kana musulmi, hakan baya iya hanawa in yi wancan ya yi gaba da kai, wannan ya mun sharri, kuma dukkaninsu suna ƙoƙarin cutar da ni, wasu ma su raba ni da rayuwata duka. Amma kaga ai dukkaninsu waɗannan su ma musulmai ne, amma me yasa suke aikata wancan saɓon? Sannan na biyu, idan ka kalla a cikin aljanu yanda muke ɗin nan, a cikin mu akwai nagari, akwai wanda ba na kirki ba. To su ma haka. Shi yasa cikin suratul jinni suke cewa wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna dara'ika qidada. Suke cewa daga cikin mu akwai as-salihuna, mutanen ƙwarai waɗanda suke bin Allah sau da kafa, in ka cuce su ma sai su ce sun yafi. Daga cikin mu kuma suka ce akwai duna zalika, waɗanda ba na ƙwarai ba ne kuma ba masu haƙuri ba ne, idan kai musu abu ba za su haƙura ba. Wannan kenan. Sannan
Muna ji.
Na sannan kuma idan ka kalli wannan a matsayinsu na waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne, to don haka za su iya aikata duk wani saɓo da kasan ɗan adam yana aikatawa. Don haka azuminka da kake yi ba zai hana su cutar da kai ba. A cikinsu akwai waɗanda musulmin ne kuma ba sa azumin saboda su ma kangararru ne, kamar yadda a cikin musulmin akwai wanda baya azumin, kuma su ma sun kasu ɗara'ika ƙidadan, ƙungiyoyi daban-daban a cikin su. Yadda kake ganin akwai ɗan ƙungiya kaza, akwai su ma haka duka a cikin su. To kaga shi yasa ya gaya ma akwai mai haƙuri, akwai marasa haƙuri a cikin su. Dan haka idan yanzu ka ɗau azumi, da yawa mutane sukan ɗauki hadisin da yake cewa idan azumi ya zo ana yi wa aljanu da baibai. Maganar da ike nufi fa shaiɗanu ike nufi, domin aljanu daban, shaiɗanu daban. Kamar inda a cikin mutane akwai shayaɗinul jinni da shayaɗinul insi. Su shaiɗanu su ne ko da yaushe ƙoƙarin su sa ka aikata sabo. To waɗannan shaiɗanun, dalilin azumin da kake shi isa ake musu da baibayi, sai ka ga sabo ya ragu a lokacin mutane, saboda ba sa samun ƙoshin da za su yi sabo, domin saɓon Allah iya da alaƙa da ƙoshi, Malam Fuad. Lokacin da mutum ya ƙoshi, zaka ga da kansa yana ƙirƙirar hanyoyin sabo. In mota ce da shi, sai ya ja ta ma ya buga ta, ba ruwan shi, tunda ya san yana da wadata kuma a ƙoshe yake. To su ma haka daga cikin shaidanu wanda suke sa ka sabo, wannan ƙoshin yana hana su tasiri a jikinsu, a jikin mutum. Shi yasa annabi ya ce kowanne ɗan adam da aka halicce shi, yanda aka haife shi, iya da ƙari. Wannan ƙarin din shine aljanna da yake zama Shaiɗanin da yake zama abokin mu'amala ka na yau da gobe shi yake umarni da sabon Allah, shaiɗanu kenan. Su kuma aljanu a cikinsu ne ake samun masu shiga jikin mutum, ana cewa maradatul jin, kangararru daga cikinsu, su suke shiga jikin mutum. Daga ciki akwai waɗanda su baƙaƙe ne, akwai wanda in ya shiga jikin mutum duk ƙoƙarin da za a yi in dai ba an jajirce ba kuma mai aikin yana da kyakkyawan imani tsakanin shi da Allah, to sai sun hallakar da wannan mutumin, ko su kashe shi ko su raba shi da hankalin shi baki ɗaya. To kaga waɗannan su ne jinnu kenan. To su ko da azumi ake suna nan tare da kai. Waɗancan shaiɗanun masu umarni da sabo su ne suka yi daban daga cikin masu shiga jikin mutum. Zaka ga saɓon bai da tasiri a cikin duniyar musulmi kamar yadda in ba azumi ba ne ana sallah cewa sai ka ga mutane sun bazama tun a gurin bikin sallah, wasu za su yi ta saɓon Ubangiji. Na.
Interesting. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Tare da mu a wannan lokaci Malam Ibrahim Kano, wato expert field na wato shanin aljanu, iskoki, a yake su, miyagun aljannun nan wanda suke fitina rayuwar mutane. Kaga wata na nan ta yi girma ta kai aure, su shiga rayuwanta su hana ta aure. Kaga wani na nan kuma gashi ya kai aure, su hana shi aure. Wato wani na nan kuma gashi nan ya kai aure yana son aure, amma su kashe gaban shi. Yana tafiya gashi kasamani wani sayayye ne, amma gaban shi nan sun seize. Suna affect mutane different ways. Malam Ibrahim Kano ya yi bayani wani lokaci shanin kasuwancin mutum su shiga su bata shi, zumunci tsakanin mutane su shiga su bata zumunci, abubuwa da daman da suke yi. To Malam Ibrahim Kano, wanga aljannun nan in suna fitinan musulmi, in su kuma suna azumi, wato she zamana kaman su wanda suke azumin wannan aljannu musulmai ba su, in suna tsoron Allah, she suka shige wani, suka shiga wata baiwan Allah suka hana ita azumi, amma su suna azumi, suna su yadda su yi haka nan. Kamar misali sun san kaman bauya Allah ga in suka shige ta lokacin watan azumi dole ne ta shiga cikin sanani a dunga bata magunguna da sauransu, kagan bata ta yi azumi. Amma sun nan kuma wato suna azumi, sun yarda da irin wannan zama kuma, domin abin da sa inda musuluncin su na gaske ne, sun yarda kamar wangan ga daidai ne, ko dai irin musulunci shakkenci nan su wannan aljanu suke yi. Ban gane ba, Malam Ibrahim Kano.
Na, kamar yadda asalin irin wannan adawa, kafin in wannan bayanin, gaba ta samu asali ne tun daga kan Annabi Adam da Shaiɗan. Kamar inda Allah ya gaya wa Shaiɗan cewa yake gaya mala'iku, zan halitti inni khaliqun basharan fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga a can ya ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajman illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Yace lam akun li asjuda li basharin kalaktahu min salsalin min hama'in masnun, zuwa ƙarshe. Kaga daga nan shedan ya ce ba zai yi wa wanda aka halitta da taɓo. Bambancin a nan gaba ce. Za su kamar yadda a cikin wani ɓangare na garuruwan musulmi, malam, idan azumi izo za ka samu dukkanin wani farashi na kayan abinci an ƙara mai kuɗi. Idan inda ake da matsala ce, hatta ƙanƙarar da zai siya isa abu mai sanyi, in tana ₦50 sai a mai ita ₦100 wani gun. To kaga wannan me yasa imanin shi bai hana ita siya masu azumin ba? To su ma haka kangararrun cikin su, wannan azumin da suke yi ba zai hana su wannan aikata laifin ba, da kuma hana mai azumin shi ma ya yi azumin. Suka shiga jikin shi suka hana shi wannan azumin, daga cikinsu akwai jahilai wanda ba su san komai ba daga cikin
A gyara
aiki da wannan ilimi nasu.
Muna ji.
Nawa akwai wanda kwata-kwata ba sa aiki da wannan ilimi nasu. To wannan azumin da kai kake gani zai hana ka saban Allah, to su ba zai iya hana su ba, domin alaƙar su da Allah ba ta da kyau, ba sa tsoron shi. Shi yasa za su iya shiga jikin mutum su cutar da shi. Amma akwai dalili. Na farko, kamar mutum idan shiga jikin, kamar misali a ce ya shiga cikin wani guri wanda yake keɓantacce ne, kowa ya san iska na zama gun, irin su juji, banɗakuna, ya ɗauki ruwan zafi ya kwara, Ya ƙona su da su da 'ya'yayensu da ke gurin. To sukan yi fushi da yawan su, komai azumi ba za su haƙura ba, sai sun ɗauki mataki kan mutum. Ko kuma mutum ya je ya samu kurin bishiya tsohuwa da ɗaɗɗiya isare ko shuɗi ya rushe shi. To suka shiga jikin mutum, komai azumi ba sa barin wannan mutum. To kaga kenan ya danganta kamar yadda na gaya ma a siffofinsa, akwai wanda ko mai suka mai zai haƙura sai bayan azumin ya ɗauki mataki. To su ma haka a cikinsu marasa tsoron Allah, dukkanin wannan azumin ba zai hana su ba. Sai dai abin sani kawai shine idan suna musulmi ne, ba wani haƙƙi da kai musu na laifi suka yi ma haka, to Ubangiji mai adalci ne, zai yi hisabi a tsakaninku da su ranar alkiyama. Dukkanin wani azumi da baka yi ba da wata sallah da ka kasa yi, za a ɗauki zunubin a ɗora musu, kai kuma a baka ladan su. Wannan shine abin da yake na adalci da Ubangiji yake da bayinsa.
Masha Allah, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Malam Ibrahim Kano, ga wani tambaya kuma. Wan kai wani magana game da wani ruwan zafi. An ka shiga a bandaki da ruwan zafi, ka je ka zuba ka kashe musu 'ya'yansu su aljannu. Wani ina son ka warware wurin nan. Eh, na'am, muna ji wani iska ne. Muna son ka warware wurin nan ko aljannu sun shigo cikin wato abin magana malam ne, ban sani ba. Malam Ibrahim Kano, wato batun ruwan zafin nan, ya mutum kake ka yi amfani da shi ka zamo matsala, ka je kar wasu su je su yi kuskure su je su kashe musu ayansu wannan aljanu. Na'am.
Shi ruwa idan aka ce na zafi, ina nufin tafasasshe. Idan kuma ya ce ruwan ɗumi, shine ruwan ɗumi wanda za ka sirka kai wanka. Akwai wanda kamar mu wajejen Afirka, Malam Faɗi, idan ya tafasa ruwa ya tafasa, yakan ɗora taliya ya tafasa ta, wannan ruwan zafin da ita ce ta sai ya kwara shi a ban daki. To irin wannan tafasasshen ruwan muke nufi. Ko kuma ya tafasa ruwan da kanshi, ya ga ya gama amfani da shi, ya ɗauke shi da zafin shi ya kwara. To wannan shine abin da ake nufi, ba ruwan ɗumi da za ka yi wanka da shi ba. Saboda daga cikinsa akwai wanda idan kai mai haka, yana tsoron Allah, ba zai taɓa ɓangaren ka da ibada ba, amma kuma ɓangaren ka da rayuwarka sai ya taɓa shi. Misali, duk wani za ka iya fara aiki a gurin aikin naka ya haɗa ka rigima da na gaba da kai, a kore ka, ko kuma ka zama mai fushi mara haƙuri, duk abin da ka fara sai ka zo ka bar shi. Kaga wannan yana daga cikin irin shi ma matakin da ya ɗauka kan mutum. Ko kuma duk abin da ka riƙe ba zai taɓa ma albarka ba, wannan zai tsaya iya nan ya takura ma kai ma, sai mutum ya ji ba daɗi. Zuwa wani lokaci da zai ga ya haƙura sai kuma ya ƙyala mutum. Ko kuma wanda shi kuma in ka mai haka kana kasuwanci, zai je haka kurin a wayi gari iya shagon ka ne ya ƙone banda na kowa. To kaga wannan yana daga cikin fansar da suke ɗauka wani lokaci.
Na'am. Masha Allah. Malam Ibrahim Kano yana muna bayani zurfi, bayani mai tsada.
Sannan akwai waɗanda su kuma idan kai musu haka ɗin ba za su yi ma komai ba, ba abin da za su ma, za su bakka ne sai ka kai wani mataki sai su zo su shiga tsakaninka da iyalinka. Ba kai ba zuwa inda suke ko kusantar su na aure ko wani abu, kai da su sai kallo kawai. Kai ta neman magani, duk inda ka je sai ka gamu da mutane madamfara, wani ya ce ma basir ne, wani ya ce ma kaza ne, kai wahala har ka gaji. To suna kallon ka su kuma a haka. Akwai waɗanda kuma sai sun ga an tafi gun mai magani sai su yi tafiya su su ƙyale ka. To ana ganewa ne da dama ta bayanin da mara lafiyan zai yi, irin abin da yi musu.
Masha Allah, ga wani tambayan da ya zo ya shigo yanzu nan. Malam Ibrahim Kano, wannan tambayan ga yana da muhimmanci ƙwarai. Wata ta ce wa sunanta Hajiya Rashida, tana kira cikin ƙasar United Kingdom, UK. Last name ta Kada kira nam ga tambayan da ta yi.
Na Ingila.
Wai gaskiya ta taba samun labari an gaya mata kamar tana tare da iskoki, aljanu suna tare da ita. Amma ba ta doki abin da muhimmanci ba. Amma duk lokacin azumi in ya kai, tana fuskantar wani abin da ke sa ta tunani. Kamar misali, in lokacin azumi bai kai ba, abin da take cikin ne she ba ta kwadan mijinta na aure, ba ta kwadan saduwa da shi. Ta fahimta ku? Lokacin azumi bai kai ba, ba ta kwadai. Amma da azumi ya kai, in ta san yayi azumi, wai aka jikinta ke kaikai, take son su sadu. Da ranar saka ya kama da azumi, wannan lokacin take kwadan shi.
Amma lokacin da ba azumin nan, ba ta so ne samsam. In ya tashi ma yana binta, ita ma tana ta fushi da shi cikin daki ne. Tana son ta yi mata bayani. Shin me ka fahimce da wannan situation tanga? Na'am, Malam Ibrahim Kano, Kibla FM.
Na. Idan irin wannan abin da ta faɗa ya tabbata haka yake.
Na'am.
Kuma maganar haka take. To, abin da yake akwai shine, na farko za mu iya cewa kangararrun aljane ne a jikinta wanda ake ce musu maradatul jinni, waɗanda su kamar inda za mu kwatanta su a cikin waɗanda za ka iya cewa masu shaye-shaye ko kuma waɗanda suke kangararru ne, masu saɓan Allah ne sosai. To irin waɗannan ne tare da ita, kuma da za ka bibiya akwai abin da ya haɗa ta da su, ko ta yi musu, ko kuma ta fito da wata sura da gani ya ce yana son ta, ko ta sa wani abu wanda zai ƙayatar da shi. Wannan kenan. To irin waɗannan da suke zama a jikin mutum sun fi damuwa da su raba shi da mijin gaba ɗaya, ko kuma su shiga tsakaninsa da shi ta irin wannan fuskar da ta faɗi. To akwai daga cikin irin wannan sa ta waswasi ko ɓacin rai yayin da izo kusantar tata, idan ba lokacin azumin ba ne. To irin waɗannan su ne kangararru daga cikin waɗanda suke aljanu ne masu shiga tsakanin mata da mijinta. Irin waɗannan akan bi hanyoyi da dama ta hanyar magance su ko kore su. Sukan iya sanya mai su mafarki ne mugun mafarki, gani ana kusantar ta, ko kuma yawan mafarki da wani mutum, ko yana mata kyauta ko yana binta. To irin wannan suna daga cikinsu.
Na'am, na'am. Interesting. Kuna sauraron mun Kibla FM. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Malam Ibrahim Kano. Na'am.
Tashi sa ta irin wannan sha'awa ba sai lokacin ibada yayi, kamar lokacin azumi, lokaci mai muhimmanci a gun musulmi, yakan sa ta haka. Amma da za ka bibiya za ka iya gane cewa ba addini ya riƙe sau da kafa ike yi ba, kuma ba musulmi ba ne.
Ita aljanin da ke tare da ta ba musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
Na'am, na'am. Ga wani dan ya rubuta wani tambaya, wasu nan shi Jalil Good Boy. Jalil Good Boy yake tambaya, ya ce wai Malam Ibrahim Kano yana maka tambaya, wai in mutum ba shi nan kusa da kai a Najeriya, yana wani ƙasar waje, wani wuri nisa, shin za a gane yana tare da aljannu, miyagun aljannu ga, ko dai a'a baya gane?
Ya Hausa tashi take sosai. Za a iya ganewa ko ba za a iya ba, haka yake nufi?
Za a iya gane ba ko ba iyawa, in dai yana wani wuri nisa, wani ƙasar waje.
Eh, ba sai muna tare da shi ba. A lokacin da yake zargin wani abu tare da shi, iya bayanansa zai yi. A wannan bayanan da tambayar da za a mai, za a iya ganewa yana da shi, kuma ga nau'in da yake da su, ko kuma abu kaza ne tare da shi, ko kuma ma a gwada mai ba su ba ne kwata-kwata, wani abu ne daban kuma.
Isa wani lokaci mutum ka tsamani kamar aljannu ke tare da kai, amma wani abu kuma daban ne, kamar wani abu daban.
Yawwa, kaga akwai abu daban, ba mamaki wani ciwo ne ma tare da shi wanda kawai asibiti za shi a duba shi, ba mamaki kuma sihiri ne ma a jikin shi bai sani ba, yana tare da wasu mugayen mutane suna ta yi masa, bai ma san ana mai sihirin ba.
Na'am, na'am. Ita ya zama any of those things. Shi yasa wato very very interesting. A gaji Isa Gidado wai ana yi muna jin daɗi. Na'am.
Baya daga cikin magani ai Malam Fuad, kawai daga ka ce wa mutum kana jin ciwon kai, sai ce je ka sha paracetamol ko je ka sha capsule ko sha kaza, kaga wannan zai halaka ka dai.
Sai an yi tattaunawa da kai, an fahimci matsalanka da kyau, sannan a yi maka bayani.
Yawwa, shi yasa sau da yawa zaka ji wani ya ce ma an ce iska ne da ni, ina ta maganin kuma ni ba na ganin wani abu. To kage kansa ne ke ciwo, yake shan maganin ciwon kafa.
Na'am, bai yi, gaskiya ne, bai yi, bai yi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga sanyi daban ko?
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Kamar wata bauya Allah, ina tuna Malam Ibrahim Kano, Wato muna ji, wato wanda kuke sauraron mun Kibla FM, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu a kan wannan site na, ko kuma nambobi mu da ake da aka kira. Muna ji wani abun da aka kunna bayan Malam Ibrahim Kano, don Allah a kashe wannan abin, yana shiga cikin wato abin da mutan duniya ke saurara. Yasa muna roka malam a wanda suke bayan nan. Masha Allah.
Eh, an kashe.
Alhamdulillah. Yasa wanda kake da wani tambaya, za mu buɗe phone line na mu doki kira ɗaya ko biyu. Yasa wanda kuke sauraron mu a wannan lokaci, za ya kira, kira ne ɗaya ko biyu kawai za a ɗauka. Ko in ba samu an doki ba, a doki wani tambaya dai cikin text kuma ɗaya ko biyu. Amma wanda kake da wani tambaya da haka kira Malam Ibrahim Kano ya mana bayani. Ga wani kuma da ya rubuta ce wai sunan shi Muhammad Abubakar, ya ce wai malam, mace ce mijinta ya bar sha'awarta ta, oh, wani ya za buge wannan ta shekaru, daga ƙarshe sai a kashe mata aljanni. Ya kira dan wanga kira, dan wanga kira zai wannan maganan ga kira zai faɗi, ya so malam fahimce ka da kyau. Calling ka calling ya so malam ya fahimce tambayan kanga da kyau. Wato waɗanda suke sauraron mu, za ku kira yanzu nan a yi wannan tambayan. Saura muna kusan minti 10 mu gama wannan wato tattaunawa tsakanin mu da Malam Ibrahim Kano. Yasa in kana sauraron mu yanzu nan, kana da wannan critical tambayan nan, yanzu ne chance da za ka kira ya su malam ya yi mana bayani. Shi yasa duk wanda kake wannan tambayan nan, in yi sau haka nan malam bai ganewa, amma ka kira in ka yi magana da shi kai tsaye, malam ya gane abin da kake nufi, ya maka kuma bayani yanda ya kamata. Kuma ba kiran duka za mu ɗauka ba, in an doki ɗaya biyu ma ne yayi, ko ɗayan kawai ya isa. Shi yasa wanda kuke saurara, namban mu na Kibla FM tana nan a buɗe. In ka kira, ka je straight to the point, ka mika tambayan nan. In an kare wannan shiri, to ba da wannan daman da mutum zaka kira ka ce wai kana da wani bayani da kake so malam ya yi maka da sauran da sauransu. Yanzu nan da yake tare da mu zaka kira, ya so ya yi wannan bayanin da yasa duk wanda kuke da wannan tambayan nan. Ga wata baiwar Allah kan WhatsApp number, wai tana neman namban kira. To wannan nambobin mu nan suna nan a kan website na Kibla FM, shine www.kiblafm.com. Kan wannan website ne za ku samu wannan nambobin nan. A so a kira a yi masa tambaya. In aka zo kuma tambaya ɗaya ne a aje, ko muka doki ɗayan ma ya yi. Kuma saura muna kamar minti kamar 9 yanzu nan. In kiran kuma in yi delay ko in ya zo ta ƙarshen ta ba mu daukawa. Shi sa yanzu duk wanda kake da wannan tambaya, akwai dama ka yi kiran nan, an baka opportunity ka mika wato wannan tambayan nan. Ga wata baiwar Allah kuma, Malam Ibrahim Kano, take cewa, na'am, in ji wannan baiwar Allah, muna ji wannan noise nan ta bayan Malam Ibrahim Kano, muna rokan shayi ƙoƙari, ya so mutan duniya su ji wannan bayanin da ake yi nan da wato good clarity. Shi yasa yi hankuri a magance shi once, ya so kar mu dinga jin wannan background noise na, ko da yake yara dai, definitely dai every now and then an ji wato wani noises su kaɗan. Wannan baiwar Allah ita kuma ta ce wai, okay, wai kada a fada sunanta, wai kada a fada sunanta. Malam Ibrahim, baiwar Allah nan ta ce wai in ta yi bacci so da yawa tana ji jikinta, gabanta ya jike kamar wani ya za sadu da ita, amma ita kuwa ba ta yi aure ba, tana sha'awa ta yi aure, ba ta samu mijin auren ba, amma tana gan alama jikinta yana jikewa kamar an sadu da ita. Ta kuma ce wai tana karanta addu'o'i sannan ta yi kwana. Ta ce wai tana karanta Rabin Nas, Falak da kuma Kulu wallahu, wanga Ikhlas da sauransu na tana karanta wanga kul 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 nan, amma bayan ta gama duka, in ta kwanta kuma suna zuwa, ba ta san me ba ne, amma tana gan kaman jikinta, gabanta na jikewa. Menene bayanin da za a mata, Malam Ibrahim Kano? Na'am.
Na sai ta yi bayani sosai idan ta kirawo bisa tambayar da za a yi mata, Malam Fuad. Wannan wani dalili zai iya faruwa, ba mamaki ko tana yawan mafarki ne wani yana saduwa da ita, ko kuma kawai tashi take ta bi wurin nata ya jiƙe, ko tashi take kawai ta ji wurin ya jiƙe ya yi laima. To kaga ya danganta da bayanin da za mu ji daga bakinta, ko kuma ta je fitsari akwai abin da take gani, ko kuma akwai abin da take ji a gabanta. To kaga sai ta amsa wannan tambayoyin shine za a iya fahimtar menene damuwarta.
Na'am. Kira da ke kan line, salamu alaikum. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? To, wannan kiran nan da shigowar kiran nan mun gan wato alama ya ce connecting, ya freeze ta ɓangaren shi nan. Ga wani Najib Abdullahi yake tambaya wai ina da mutum yana yawan mafarki aljanni yana zuwa gare sa. Ya ce shi ma yana nuna cewa akwai aljanni tare da shi. Malam Ibrahim Kano, mi za ka ga wannan bawan Allah nan?
Na dan mai ta mu magana shi.
Wana da wani abokin shi ko wani dan wani da yake yana mafarki kaman aljannai suna zuwa masa, amma dai shi kuma yana zata kamar su ne su ke tare da shi. Shin ya fahimci abin ko dai a'a, ya magana yake?
Mafarki yake yi kamar suna zuwan masa.
Eh.
To Malam Fuad, ai wannan magana ce a dunkule, sai ya bayanin wannan irin mafarki yake yi. Ka san mafarkin mataki mataki. Ganin sa yake kamar yana faɗuwa daga guri mai tudu, ko gani yake wasu halittu na bin shi da gudu, ko kuma mafarki yake yana cikin wasu jama'a ana wani taro da shi, ko kuma a'a wasu abubuwa yake gani daban. Kaga ba za mu iya gane me yake nufi. Dole sai an yi bayani da kyau.
Da kyau. Na'am, masha Allah. Wai wato wasu tambayoyin nan yana require wani specific details. Akwai tambayoyin da zai yi maka, akwai abubuwan da ya kamata ya auna, ya fahimce situation ka da kyau, sannan ya shiga ya fasa maka da bayani, ya baka kuma way out of wannan situation da. Malam Ibrahim Kano, a cikin watan wato azumi kuma, kagan tunda ana cikin azumin kuma ana wato business, azumi na tashi wa kuma wasu kuma suna shiga business. Ko wanda yake cikin azumi suna sayi lemu, suna sai da lemu da sauransu domin su samu riba, business dai. Ta wannan mutanen nan da suke wannan businessin, na'am, na'am. To muna ji dai gaskiya bayan Malam Ibrahim Kano na noise na yayi so much, sai sa muna wato find it difficult mu present mishi wasu tambayoyin nan, domin ya kamata ya ji maganar nan da kyau, mutan duniya kuma su ji maganar nan. Yana da very very important. Yana da very very important. Isa ku bear with us, ya so ya magance wannan issue bayan shi da insha Allah ya so mu gama. A wanda kuke sauraron mu kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A saura muna minti 2 mu gama wannan wato tattaunawan ga. Zuwa gaba mun sake dawowa da Malam Ibrahim Kano mu ci gaba da sauran questions da yake za mu mika masa ya mana a bayani. Shi sa duk wanda kuke sauraron mu da wasu kuka kira da ba saman doki kiran nan ba, ko kun samu wani network issue, ba mun niyan dukan kiran ba, ma daga ba kuma muka ce mun doki ɗaya ko biyu, to mun kuma withdraw wannan yanzu domin ƙarancin lokaci. Muna so mu doki wannan 2 minutes nan mu yi wani magana ɗaya biyu sannan mu gama. Malam Ibrahim Kano, wani ne ya ce wai gaskiya yana da wasu alkhairan da yake aiki, alkhairin da yake so ya yi cikin wata azumin ga, amma dai yana samun komai shi na tafiya yanda ya kamata, daga sama shi komai zo kife, aikin shi ya bata. In ya gan wani alkhairi na zuwa mishi, ga wani anya zai samu kuɗi, boom, shi anyan ya kulle.
In ya gan ga a doke su kuma nan ga wani anya da ya samu kuɗi, boom, canye kulle. Ana a bashi assurance a ce danwa ka zo, akwai wani aiki kaza za a zo a yi da kai, za ka samu riba kaza, za ka samu kaza. Da ya kai wuri na sha ce an doki an ba wani, ba bashi. Wato wani abubuwan ce ya zo yana fitina rayuwar shi, wani cikin bakin ciki, kamar yana da wasu alhairin da yake so yana yi, bai samu yana yi saboda wannan situation da. Me ke kawo wannan abin na a ce maka ka zo ga abu za a baka rabonka da wani business, ka zo kuma a ce wai an gama da kai, ba baka kuma? Ya magana yake? Me ke kawo haka, Malam Ibrahim Kano?
Yau abu uku ne.
Na'am.
Na farko akwai abin da ake ce masa kaddara ko rashin rabo. To na biyu kuma akwai abin da yake faruwa ta kwatankwacin bayanin da muka yi na sababi kenan. Kaga akwai sababi, akwai abin da yake sabauta sababin shi da kanshi.
Na'am.
Yawwa, kamar Annabi Ayuba ne. Kaga ai Allah ya bashi dukiya ta 'ya'ya da ta dabbobi da komai na amfanin gona, amma irin wannan shaidanu suka shiga cikin abubuwan suka ɓata masa, har sai da Allah ya ba shi yanda zai yi abun ya warware tsawon shekaru. To kaga kenan akwai irin wannan da sukan shafi mutum, komai naka kafin ka je ya ɓaci, ko a haɗa ka da abokan mu'amala ka, kwastoman ka su watsi da kai, su daina siyayya a gurinka, ko duk abin da zai zo ma na alkhairi sai kaga an ma hijabi da shi. Ga abin zai zo ma kamar ruwa ya ta hadiri ya taho za a yi ruwa, sai kaga babu. To kaga wannan mutum yana buƙatar zama da shi, a tattauna da shi bisa tambayoyi da za a mai na wasu abu da yake gani ko yake mafarkayya da su, ko kuma yakan ji tare da shi, ya ba da amsa, sai a gane me ke damun shi. Ba mamaki sihiri ne, ba mamaki iska ce, ɗayan biyu za su iya faruwa.
Ga na ƙarshe kuma, Malam Ibrahim Kano, ina tuni wani lokaci wani bawan Allah da ka taimaka mishi da wasu magunguna na kare a sihiri. To wannan bawan Allah nan ya kana da tsari yadda ka bashi yake amfani da shi. Akwai wani da yake dokan shi da safe da kuma a dare kafin ya yi bacci, akwai abin da kake bari ya yi sannan ya kwanta da sauransu. Wasu da yana shan safiya ne, sha kuma yamma da sauransu. Irin wannan magungunan nan, in lokaci ya kai, in ana azumi, ana sake wannan magungunan nan ne ya zama da domin mutum bai sha shi safiya domin azumi, ko kun an ce rana ne ko dare ne, ana akwai changes cikin koya yake? Ina dai curious ne gani.
Eh, akwai.
Na'am.
Eh, akwai canji. Akwai, kaga zai iya muka akan canja amfani da shi daga shan ruwa zuwa dare ko kuma zuwa kafin sahur. Eh, akwai irin wannan canjin da akan yi guda biyu ko guda uku ma. Zai iya amfani da shi kamar farkon in ya sha ruwa ya yi sallah, ya amfani da shi can cikin dare, rabin dare ya tashi amfani da shi, wajen kafin sahur ya amfani da shi. Kaga ya iya zama uku, kuma ya iya mai da shi sau biyu ma kawai, daga shan ruwa zuwa sahur.
Na gane, na gane. Awesome.
Za a iya mai da shi haka.
Haka da shi sa da bisa akwai ana ya a bar abin ya work. Awesome. Malam Ibrahim Kano, very busy, ya samu lokaci kaɗan da ya zo ya kasance tare da mu ya muna bayani. Muna matuƙar godiya. Zuwa gaba za mu sake dawo da shi mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Malam Ibrahim Kano, a doki minti ɗaya biyu a ma masu sauraro magana ta ƙarshe, ya so mu sallama da mutan duniya. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko mune wa Allah subhanahu ta'ala godiya da iba mu dama muka haɗu a daidai irin wannan lokaci da muke dab da shiga watan azumi. Sannan mutane da yawa suna fama da matsala wata ta shafi iska, wani sihiri ne tare da shi, wani kuma maita ce ma kai tsaye tare da shi. To amma kuma yana jin kunya ya fito ice shi ga abin da yake damun shi, sai ya zauna da ciwon ya kai shekaru jikinsa bai nemi magani ba, kuma zai so daga ya fara maganin yau gobe wai abin duka ya rabu da shi. Kaga ya bar shi yayi yawa a jikin shi. To duk mutumin da yake gada yana da wata matsala, tasa ce, ta yan uwansa ce, to yayi ƙoƙari ya ga ya nemi taimakon Allah kuma abin ya rabu da shi cikin ƙaramin lokaci. Kar ya bari abin ya ta zama da shi har ya zamanto ya kai matakin da zai wahalar mutuƙa da gaske wajen magance shi. Wannan ita ce shawara ta ga sauran mutane.
Sannan kuma sha magana ta zuwa ga ita kanta wannan tasha, fatan alkhairi da fatan kariya gare ta, Allah ya kawo, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙaro basira ga ilahirin ma'aikatan da suke gurin, Allah ya kawo kariya daga dukkanin kuma wasu makiya, Allah ya ƙara ɗora tashar akan daidai da faɗin daidai da tsayuwa akan gaskiya, Allah ya taimaka.
Mun gode maka ƙwarai, Malam Ibrahim Kano. Muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, Malam Ibrahim Kano ya zo ya discharge again, ya yi bayani, very deep, very detailed bayani ya zo ya yi, sa'annan kuma bayani ya shiga daidai. Muna masa godiya. Zuwa gaba za mu sake dawo da shi mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log kan wannan website nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala da ake yi a saurara tun farko har ƙarshe. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, ku hau kan wannan site nan, za ku same su a wannan wurin nan. Kuma in mun canja number mu, in muka change number da ake kira Kibla FM, wannan website muke zuwa mu shanya wannan sabon number da shi yasa duk wanda kuke zuwa wannan website na wurin za ku samu number da ake daukawa a kiran mu a kan wannan site na. Again, www.kiblafm.com. Wanga miyagu aljannun nan, clearly an aka shiga wata azumi ba bacci suke zo su yi ba, suna nan on the move. Malam Ibrahim Kano ya muna bayani, kuma bayanin kuma ya ba mu enough education. Muna fata Allah kiyaye mu da wannan shari ga miyagun aljanu, sihiri da wato iskoki, wanga abubuwan nan duka. Can you imagine, wanga miyagun aljanu, wasu shakiye cikinsu zo su ce wasu suna azumi, amma sai su shiga wasu kuma su wahalar da su, su ce su za su sa su yi jinya, ibadan ma ba su bar su yi wani. How bad! Yeah, yana da very sad. Amma kamar da Malam Ibrahim Kano ya fada, in kana tare da wannan miyagu aljannu, sihiri da iskoki, kaka zauna kawai kana tolerate wannan abin nan, ka tashi ka saya ASAP. Ya so Allah ya taimaka. Again, website mu kiblafm.com. Suna na Fuad Umar. Until our next presentation, na madukan ku sallama na musulunci, na ce muku peace.